عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'ad. A ci gaba bayan dawa hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ji rayuwar Imam Bukhari, kuma mun ji ƙarshen rayuwarsa da rasuwarsa da abin da ya faru da yawan shekarun da ya yi a duniya. Ya rayu shekara 62 ba kwana 13. Kuma mun ji gwagwarmayarsa na rayuwa, a wanda a yanzu dai aƙalla mun san waye Imam Bukhari. To bari kuma mu garzaya mu ga wato abin da ya shafi wannan littafin na Sahihul Bukhari, mu ji menene wannan littafin, me yake ɗauke da shi, yaya littafin yake, me aka faɗa game da shi, wato littafin Sahihul Bukhari, wanda la shakka za mu ji kuma me sababin da ya sa Imam Bukhari ya rubuta wannan littafin, kuma yaya ya tsara littafin, kuma me matsayin littafin Sahihul Bukhari a cikin littattafan musulunci. Duk dai insha Allahu ta'ala a biyo mu za mu ji. Kuma idan muka kammala bayani akan abin da ya shafi Sahihul Bukhari, kafin mu shiga karatun littafin, za mu yi ƙoƙari kuma mu yi dubi zuwa ga waɗanda suka soki wato Imam Bukhari, ko kuma wato suka muna na magana game da shi ko kuma game da littafinsa daga cikin magabata can na waɗansu firak, da kuma waɗanda suke a yau wanda suka yi mummunan maganganu suke sukan Sahihul Bukhari ko shi Imamul Bukhari. Insha Allah ta'ala za mu dubi wannan ɓangare shi ma daga bisani, saboda dacewan wato irin waɗannan maganganu a wannan zamani, muna son mu warware irin shubuhohi da ɓatuncin da waɗansu suke wa Imam Bukhari, bayan dai mun ji irin yabo da jinjina da aka yi masa da yadda ya rayu. To za mu zo mu ji kuma menene littafin Imam Bukhari, sa'annan kuma mu duba su waye suka soki wannan littafin ko suka soki Imam Bukhari, kuma mai hujjarsu na su kansa. To kai tsaye yanzu za mu tafi akan wannan littafi na Imam Bukhari, wanda farkon farawa za mu fara duba menene sunan littafin Imam Bukhari, wanda dai kowa za ka ji ana Sahihul Bukhari. Shin haka Imam Bukhari ya ambaci sunan littafin cewa Sahihul Bukhari ya raɗa masa suna, ko dai kawai mutane ne saboda tsawon ko kuma yadda sunan yake suka takaita shi, ya zamana aka masa laƙabi kawai da wannan, kama ce baban wane, ai ba sunansa ba kenan, ko a ce wato ambaci dai wani abin da dai zai tsaya a matsayin sunansa kawai, ba sai an ambaci sunansa gaba ɗaya ba. To za mu yi dubi zuwa ga yaya Imam Bukhari ya ambaci sunan littafinsa. Shin ya ambace shi yana da suna, kuma meye sunan yake nufi? Saboda haka anan a Imam al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, kamar yadda muka faɗa a baya, yana ɗaya da cikin mutanen da suka laƙanci littafin Sahihul Bukhari, suka masa hidima, hidiman da ake gani an jinjina masa, wanda Ibn Khaldun an nakalto daga gurinsa yake cewa aikin Sahihul Bukhari da ya yi ya bar wa al'umma bashi da har yanzu ba iya biyan bashin da Imam Bukhari ya bar wa al'umma ba.
Wato ba a samu wanda ya yi aiki wa Sahihul Bukhari da za a ce ya iya biyan Imamul Bukhari ba. Da la shakka zuwan Alhafiz Ibn Hajar, wanda akwai dai wanda suka yi ƙoƙari wataƙila ba su kammala ba, kamar su Alhafiz Ibn Rajab Alhambali, da ya kammala sharhinsa to da zai ma aya cikin ayat na littattafan da suka yi hidima wa Sahihul Bukhari. To amma dai bai samu wannan dama ba. Shi Alhafiz Ibn Hajar ya zo baya bayan duk waɗanda suka mafi yawan wanda suka yi sharhin Bukhari sun rigaye shi. Saboda haka sai ya ƙara, wato ya karanci abin da suka faɗa da maganganunsu, ya zo ya ƙara da nashi a kai, wanda ya zamana cewa wato aikin da yawa Sahihul Bukhari shine kaɗai ya iya biyan Imamul Bukhari wannan bashin da ya bar wa al'umma. Saboda haka a musamman daga cikin ayyukansa ya ware wato littafi guda wanda ya masa suna da Hadyus Sari, ba don kome ba sai don bayanin abin da ya shafi Sahihul Bukhari. Ya masa babuka daban-daban wanda a yau akan samu ɗaliban ilimi a jami'o'in musulunci sukan ɗauki wani ɓangare daga cikin abin da Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa a littafinsa Hadyus Sari su rubuta wato abin nan risalarsu ta samun wata daraja ta ilimi ko majistar ko doktora. Wannan ke gwada maka a ce mutum zai yi doktora a kan wani ɓangare kaɗai na wannan muƙaddimar da ya yi, to la shakka ya zuba ilimi a ciki. Saboda haka tun da shi yana cikin waɗanda suka yi hidima wa wannan littafin, akwai sunan da shi ya nakalto cewa Imam Bukhari ya ambaci littafinsa da shi. Sannan kafin shi akwai Imamun Nawawi, wanda shi ma ya yi aiki wa Sahihul Bukhari. To shi kuma wani suna ya nakalto da wanda suka gabace shi, su Ibn Salah da sauransu? Shin suna ɗaya suka nakalto cewa Imam Bukhari ya ambaci littafin da shi ko yaya? To anan wannan littafi a shi Alhafiz Ibn Hajar ya nakalto cewa Imam Bukhari ya ambaci littafinsa da cewa, bayan ya kawo cewa taqarrara annahu iltazama fihi sihha, ya tabbata cewa shi Imam Bukhari ya lizimci ingantattun hadisai a cikin wannan littafinsa, wa annahu la yuridu fihi illa hadithan sahihan, cewa baya kawa a cikin littafinsa sai hadisi ingantacce. Wa hadha aslu mawdu'ihi, wannan shine asalin mawdu'in da littafin yake bayani akai. Wa huwa mustafadun min tasmiyati iyyahu, an fa'idantu ko an samo wannan wato a sunan ne daga wato yadda ya ambaci littafin, wato an fahimto hakan ne daga yadda ya ambaci littafin, wato daga sunan abu ne za ka iya gane abin da yake cikinsa. Yake cewa ga dai abin da shi Alhafiz Ibn Hajar ya nakalto na sunan da Imam Bukhari ya raɗa wa littafinsa, ya ce Aljami' as-sahih al-musnad, Aljami' as-sahih al-musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Yace wannan shine sunan da Imam Bukhari ya raɗa wa littafinsa, wato aljami', wato wanda ya tattara, me ya tattara, as-sahih kuma ingantaccen abin da ya tara din, al-musnad kuma wanda yake wato ya sadu da juna, min hadithi rasulillahi, to kenan abin da ya tattara ingantacce wanda yake ya sadu da juna ɗin nan na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sunanihi da sunnoninsa, wa ayyamihi da kuma ma rayuwarsa gaba ɗaya, zamaninsa gaba ɗaya. To wannan dai shine suna, wato ya tattari abubuwa guda uku: jami' ne ya tattaro, sahihi kuma ingantaccu, Musnad kuma ya zama na cewa wato isnadinsa a haɗe yake, ya sadu da juna. To wannan shine sunan da shi Alhafiz Ibn Hajar yake ganin Imam Bukhari ya raɗa wa littafinsa. To amma mafi yawa kamar su Imam Nawawi da suka gabace shi ba haka suka ce ba. Sun ce Imam Bukhari ya raɗa wa littafinsa suna Aljami' as-sahih Al-Musnad Al-Mukhtasar. Su sun ƙara da cewa Al-Mukhtasar, wato littafinsa sunansa Jami' As-Sahih Al-Musnad Al-Mukhtasar min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. To anan su wanda wannan suna kusan shi ya fi rinjaye, cewa Imam al-Bukhari ya raɗa wa littafinsa suna cewa Al-Jami', to littafin da ya tattaro Al-Musnad, wato wanda yake ya sadu da juna abin da ya tattaro ɗin, as-sahih kuma ingantacce, al-mukhtasar kuma takaitacce, ya takaita shi. Wanne ne me yake cikin wannan tattara ɗin da saduwa da ingancin da takaitawan? Ya ce na hadisan manzon Allah da sunnoninsa da rayuwarsa, wato zamaninsa gaba ɗaya. So wannan suna kusan shi ya fi rinjaye a wanda Imam abin nan Annawawi ya kawo shi a muƙaddimansa na sharhinsa na Sahih Muslim Al-Minhaj, kuma malamai kusan dai sun fi rinjayar da wannan suna ɗin. To me ake nufi da wannan sunan? Saboda in ka fahimci sunan za ka fahimci menene Imam Bukhari zai saka a cikin littafin. Na farko ya ce jami'. Me yake da nufi da jami'? Wanda jami' yakan ɗauki ma'anoni daban-daban idan aka yi itlaƙinsa a ɓangaren hadisi. Da farko jami', abinda Imam Bukhari ke nufi, wannan littafi na zai tattari ɓangarori daban-daban na addini. Wato zai magana akan abin da ya shafi ɓangaren aƙida, zai magana akan abin da ya shafi ibada, zai magana akan abin da ya shafi mu'amala, zai magana akan abin da ya shafi tarihi da sira, zai magana akan abin da ya shafi raqa'iq, wa'azi da tarihi, wato wannan sira da tarihi, zai magana akan abin da ya shafi raqa'iq, kalmomi tausasa na wa'azi, zai magana akan abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka abin da ake nufi jami' kenan, wato ya tattari ɓangarori daban-daban na ilimi a cikin littafin. Wanda aljami' akwai abin da ake cewa jam'u, shi ma wanda yana da bambanci da wannan. Aljam'u wato haɗawa, wanda akwai aljam'u baina sahihain, wato littafin da ya haɗa tsakanin hadisan Bukhari da Muslim, wanda wannan ba ana nufin irin wannan jam'i na ɓangarorin ilimi daban-daban a guri guda ba, ana nufin a haɗa littattafai daban-daban a guri guda. Misali, aljam'u baina sahihain na al-Humaidi, wato ya haɗa hadisan Imam Bukhari da Muslim a guri ɗaya, sai ya kawo lafazin, sai ce to wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun haɗu wajen fitar da shi. Wanda akwai wanda suke jam'u a baina sunanil arba'a, wato mutum ya ɗauko hadisi, in ya ɗauki hadisin sai ya ce to wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, kenan sun taru akan wannan hadisi. Shi ma ana kiran shi jam'u, amma ba jami' ba. To shi ma dai ya tattari wato a hadisan a marwaito hadisi daban-daban sun haɗu a kansa. Wannan shi ma ana kiran shi aljam', amma da bambanci tsakanin wannan aljami', wato abinda Imam Bukhari ce aljami'. Saboda haka wannan kenan game da ma'anan aljami'. Sai ce almusnad kenan a wannan littafin sa meye Musnad? Musnad asali shine hadisin da aka ruwaito da isnadinsa zuwa ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun keɓe shi cewa ba a cewa hadisi Musnad har sai in ya dangana zuwa ga annabin Allah, ya zama na cewa isnadinsa a haɗe yake, babu yankewa a cikin isnadin, kuma ƙarshe inda isnadin zai ƙare zuwa ga annabin Allah ne, ba sahabi ba, ba mauqufi ba, ba tabi'i ba, kuma maqtu'i.
Ya zama na cewa an samu mazaje da suka ruwaito hadisin silsilansu ya tafi ya tafi har sun dangana zuwa ga annabin Allah. Saboda haka kenan Imam Bukhari yana cewa wannan littafin ya tattari waɗannan abubuwa, amma na ruwaito su tare da isnadinsu. Kenan idan aka samu wani hadisi wanda ba musnadi ba ne a cikin littafinsa, ba asali baya cikin asalin littafin, wannan riban kafa ne kawai ya shigo da shi a ciki. To wannan shine asalin manufan Imam Bukhari, ya ruwaito hadisan ya kawo su da isnadinsu. Kenan ya zama na wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane har zuwa ga annabin Allah. Wannan shine Musnad. Akwai bambanci tsakanin wannan Musnad da abin da ake ce Musnad na Imam Ahmad, ko Musnad Abi Ishaq, ko Musnad Ibn Abi Shayba, ko Musnad al-Bazzar, ko Musnad Abu Ya'la da sauransu. Menene bambanci? Wancan Musnad na Imam Ahmad shi abin da yake nufi, la shakka akwai wannan ma'anan a ciki, amma kuma shi yana nufin ya tattaro hadisan kowane sahabi a guri guda, sai ya kammala musnadin wane. Musnad Abubakar yana nufin zai taro hadisan Abubakar gaba ɗaya wadda suke da isnadi ya haɗa su guri ɗaya. In ya kammala sai kuma ya koma Musnad Umar, ya tattaro hadisan da Umar ya ruwaito su ma a guri guda. Wanda da haka ne Imamu Ahmad wato yayi a littafinsa Musnad na Imamu Ahmad. Kenan wannan Musnad da Imamu Bukhari yake nufi ba irin wancan ba, ba yana nufin cewa zai tattaro hadisan da suke magana akan waɗannan abubuwan jami ɗin kuma ya jera su bisa kowane sahabi ba, a'a, zai cakuɗa su. Misali Abu Huraira ya ruwaito, Abdullahi bin Umar ya ruwaito, Abdullahi bin Abbas ya ruwaito, zai kawo su a guri guda. Ba zai ce bari ya tattaro hadisin Abi Huraira guri ɗaya sa'an nan ya tattaro na Abdullahi bin Umar guri, a'a. Wannan abin da Imam Ahmad ya yi a Musnad ɗinsa kenan da littattafan da ake kiransu masanid. Saboda haka wannan aljami' al-musnad. Sai ya ce bayan haka ambaton hadisi da cewa musnadi ne, wato an ruwaito shi isnadinsa a haɗe, wannan baya bashi cewa ingantacce ne. Shi yasa malamai suke cewa man asnada faqad ahala. Mutum in ya ruwaito maka magana da isnadinsa ya ce na ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, to ya riga ya ce maka to ni dai na kawo maka wato jerin yadda labarin ya isan mani, amma ya inganta ko bai inganta ba to ya rage kai ka yi bincike akan waɗanda na ambata. To saboda haka idan aka ce hadisi musnadi ne, baya nufin cewa hadisin ingantacce ne. Shi yasa Imam al-Bukhari bayan ce aljami al-musnad sai ya ce as-sahih. To a nan wannan isnadin da zan kawo maka, mutanen da zan ambata maka wadda ta hanyar su hadisin ya isa gurina, na tace su cewa mutane ne da aka yadda da su wajen halayensu da ɗabi'unsu. Wanda dama sharaɗin hadisi ya zama ingantacce, ya zama cewa marwaitan hadisin mahaddaci ne, wato na ɗaya adili ne, bai da wani abu na zargi, kai hatta bai taɓa aikata wani abu na zub da mutunci ba ma, shine adili. Sannan ya zama na mahaddaci ne shi. Ta yaya za a san haddasa? Idan ya faɗi abu, sauran mutane suka zo suna faɗan irin abin da ya faɗa, sai a ga cewa la shakka sun dace da irin abin da ya faɗa. Kamar mutum 100 ko mutum 10, 20 sun faɗi irin abin da ya faɗa, wannan ya gwada cewa ya haddace abin. Kenan kafin hadisi ya zama sahihi, ya zama ruwaitun hadisin wato adili ne, mahaddaci ne. Ya zama kuma abu na uku, ya ji daga wanda yake gabansa, ya ji daga malaminsa, ya tabbata cewa ya ji daga malaminsa. Wanda akwai sigogin da malamai suke amfani da shi wajen sanin cewa ya ji ko bai ji ba. A yanzu ni Tunda bana raye lokacin zamanin riwaya, idan ina son inganta hadisi a yanzu akwai sigogin da malamai suka fito da su na cewa idan na ga ɗalibi ya yi amfani da shi tsakaninsa da malaminsa, wannan ya gwada cewa ya ji abin da yake ruwaitowa. Ya zamana ya yi amfani da sami'tu ko haddathani ko haddathana ko akhbarani ko akhbarana ko amba'ani ko amba'ana. Idan ya yi amfani da waɗannan sigogi sukan nuna mana ba sai ya ce mana naji ba, wannan sigogi kawai da ganinsu kasancewa tsakaninsa da malaminsa ya ji abin da ya faɗa, ya halarci majalisin da aka yi wannan wato karatun. Saboda haka ya zamana cewa akwai ittisali kenan, babu shamaki, babu wasiɗa tsakaninsa da malaminsa. Kuma waɗannan sigogi su suke bayyana haka. Akwai sigan da ita idan aka yi amfani da ita, wato takan ɗauki yiwuwa ya ji, yiwuwa kuma bai ji ba. Ita ce sigan an ko an. An wato ainun da nunun, ainun da fataha, nunun da ɗauri, ko hamza da nunun, hamza da fataha, nunun da ɗauri, an shine ake ce an ana ko an ana. To idan ɗalibi ya yi amfani da wannan siga tsakaninsa da malaminsa, kuma a watakila akwai nau'i na tuhuma cewa shi ɗinnan wani lokaci akwai tadlisi, wanda wannan malamai sun yi bincike a kai. To wannan siga kai tsaye ba ta tabbatar da ji tsakanin ɗalibi da malaminsa, sai dai wanda aka tabbatar yakan yi amfani da sigan cewa ko ya ji ko bai ji ba, ai ko ya ji, cewa yakan yi amfani da wannan sigar a wajen da ya ji, a wajen da ya ji daga malaminsa yakan yi amfani da an. Wanda a littafin Imam Bukhari za mu zo mu gani akwai waɗanda aka san su suna tadlisi, sukan yi amfani da wannan siga cewa in suka yi amfani da ita kar a karɓa, saboda sukan ɓoye waɗanda suke da rauni sai an yi bincike an gano. To Imam Bukhari ko da Muslim su idan suka kawo, za ka ga cewa suna da tabbaci sun yi bincike cewa wannan an da ya yi amfani da ita ba wai ya ɓoye wani aibu ba ne, ya ji wannan, ya ji tsakaninsa da malaminsa. Ko kuma su kawo wani guri wata hanyar da ya bayyana cewa ya ji daga gurinsa. Wanda akan wannan kenan ya zamana cewa ɗalibi da malami dole ya zamana sun rayu a zamani ɗaya. Wannan sharaɗin da Imamu Muslim ya kawo kenan. Shi Imamu Bukhari ya daɗa tsanantawa a kai, ce bai wadata a ce sun yi zamani ɗaya, dole ya tabbata sun taɓa haɗuwa, ba kawai zamani ba, saboda idan sun yi zamani ɗaya akwai yiwuwan sun haɗu. Kamar yadda muka ga Imamu Bukhari ya yawata garuruwan ilimi na musulunci a wancan lokaci: Basra, Kufa, Bagdada, Yemen, Misra, Sham, Kufa, abin nan, Haramain, Hijaz duka. To za ka ga cewa idan akwai malamin da ke rayuwa a zamanin Imam Bukhari a waɗannan gurare, akwai yiwuwan cewa sun haɗu. Amma Imam Bukhari baya wadatuwa da wannan, sai da ya ce a'a, ya tabbata cewa sun taɓa haɗuwa ɗin da gaske, an samu haɗuwansu. Saboda ka Imam Bukhari shi yasa ya ce to wannan littafin zan tattaro waɗannan ɓangarori na ilimi wadda zan kawo su da isnadi wanda ya sadu da juna kuma ya zama sahihi. Sahihin nan muke bayanin cewa ya zama na marwaicin adili ne, mahaddaci ne, ya ji daga malaminsa. Mun faɗi sigogin da suke gwada cewa ya ji daga gurinsa. Na biyar, ya zama na bai yi shizozi ba, wato bai kaɗaitu da wani abin da shi kaɗai ne ya faɗe shi ba, ko da yana da waɗancan sifofin da suka gabata, amma da aka zo sai aka samu mutum 10 sun ruwaito abin da ya ruwaito na maganan. Misali su ce an yi ruwa a Kano ranar Alhamis, dukka Wanda suka naƙalto wannan maganan haka suka naƙalto shi. Shi kuma da ya zo sai ce an yi ruwa a Abuja, tare da cewa gurin mutum guda suka ji labarin, waɗannan mutum 10 da shi ɗin sun haɗu a malami ɗaya. Shi da ya zo maimakon ya ce Kano, sai ce an yi ruwa Abuja ranar Alhamis. Kaga nan ya saba masu wajen faɗan sunan inda aka yi ruwan. To anan shine shi ya ware kansa, ya zame kansa daga cikin mutane da yawa, ya faɗi wani abu saɓanin abin da suka faɗa. Wanda anan tambihi akwai bambanci tsakanin wato shadh da abin da ake kira ziyadatu thiqa. Ziyadatu thiqa shi ma dai nau'i ne na mutum ya kaɗaitu da wani abu, amma ba abin da ya kaɗaitu da shi ɗin ya faɗi wani abu saɓanin abin da aka faɗa ba ne. A'a, ya ce an yi ruwa a Kano ranar Alhamis da safe, shi ya kara da safe. Kaga duk sun yi daidai a sauran guraren, amma shi sai ya ƙara da lokacin cewa lokacin da aka yi ruwan. Saura kuma muka samu cewa duk sun ce an yi ruwa a Kano, amma ba su faɗi lokacin da aka yi ruwan ba. To shi anan shine ziyada. Shin za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Akwai wanda suka yanke cewa in dai shi ɗin thiqa ne, ziyadatu thiqa maqbula. To amma shadh ya ware ya canza abin da jama'a suka faɗa, alhali abu ɗaya suka ruwaito daga mutum ɗaya, sun faɗi abu shi ya zo ya canza shi da wani abin, to ya ware kansa. Wannan ke gwada cewa a wannan daidai gabar akwai matsala a haddasa. Kenan ya zama na hadisi sahihi babu shuzuzi a ciki, bai ware kansa da wani abu ya saba wa sauran mutane a cikin abin da suka haɗu wajen ruwaitowa ba. Haka kuma ya zama na cewa babu illa, wanda mun faɗi mun yi ta bayani a ilal a tarihin Imam Bukhari, ana cewa masanin ilimin illa ne. Abin da ake nufi da illa shine isnadi, wato akwai waɗanda aka sani a tarihi abin da ya shafi yabo da fallasa an yabe su cewa thiƙa ne, thiƙa ne, wanda ake karɓan hadisinsa ya sifantu da sifofin da za a karɓi hadisinsa. An jera su cewa wane ya karɓa daga wane, wane ya karɓa daga wane. To amma kai wanda baka san abin ba da ka kalla zaka ce kai wannan yana da kyau. Kamar dai yadda muka sani, misali kai ne kana da kuɗi 20,000, sai ka je banki ka mika wa wanda zai saka maka kuɗin, yana damkan kuɗin, ya riƙe kuɗin kawai sai ya ce maka wannan kuɗin bai cika ba. Kai ko da za a barka kana da tabbashi in ba kirgawa kai ba, ba za ka iya sanin cewa shi bai ƙirga kuɗin ba, amma ya ce maka kuɗin nan ba su cika ba. Ko kuma lokacin da yake ƙirga kuɗin yana ƙirga ƙirga sai ya fito maka da wani ya ce wannan jebu ne, wannan kuɗin ba mai kyau ba ne. Kai in kana kallon kuɗin ba za ka iya bambance tsakanin jebu da wanda yake shi ne mai kyau ba. To shine ilimin illa. Babu wanda ke iya gane cewa wannan isnadin akwai matsala a cikinsa sai wanda Allah ya masa baiwa da sani, wanda zahirin abin ingantacce ne, amma shi wanda yake goni a cikin abin yana kallonsa sai ya ce maka to akwai matsala a nan gurin. Shine abin da ake nufi illa. Saboda haka Imam al-Bukhari mun ji cewa yana cikin malamin ilal, da irin su Ali ibn al-Madini, su Yahya ibn Ma'in, su Ahmad ibn Hanbal, su Imam Abu Hatim da Abu Zur'a, da irin su wato Imam Ad-Daraqutni. Waɗannan duk ana masu laƙabi da malamai masana ilal. Wato shi yasa ake wa Imam al-Bukhari laƙabi da cewa Imam Muslim yake ce masa wato likitan hadisi. Saboda zaka iya zuwa likita yana kallon ka ce kai kana da wata damuwa, kai ko baka je sai a'a akwai damuwa tattare da kai. Saboda ka ya zama na wannan hadisi kafin a ce ingantacce ya zama ya kuɓuta daga wata illa, wanda kuma illan za ta iya kasancewa gashi nan dai wannan sika ne, wannan da ya rawaito gurinsa sika ne, sai a ce a'a ai wannan sika ɗin a ƙarshen rayuwarsa, irin kamar Abdulrazzaq As-San'ani ya samu matsala ta cakuɗewan ƙwaƙwalwarsa, ta ruɗewan ƙwaƙwalwa, ta inda yakan cakuɗe hadisai daga baya.
Wanda saura shekara 4 da rasuwansa wannan abin ya same shi. Saboda ka shi wannan da yake ruwaito hadisi yanzu a gurinsa a wannan isnadin bai sadu da shi ba sai a wannan lokacin da yake da wannan matsala ɗin. Saboda ka kenan duk abin da hadisin da ya karantar lokacin da ya samu wannan matsala ta ikhtiladi, hadisin bai inganta ba. So kaga kenan mutum ne da aka yabe shi, amma kuma wata illa ta same shi wanda ya ruwaito daga gurinsa bayan samuwar illan, to hadisinsa bai inganta ba. Saboda wannan yana daga cikin ilimin ilal, ko wannan bai riske shi ba, ko ya yi kaza, ko dai wani abu makamancin haka, ko ya zamana cewa shi ɗin nan in ya ruwaito gurin wane yana da rauni, amma in ya ruwaito gurin wane shi ɗin nan siƙa ne, ko in ya ruwaito daga gari kaza siƙa ne shi, amma in ya ruwaito daga hadisan gari kaza ya zama yana da rauni. Duk wannan ba wanda yake iya gane shi sai wadda Allah ya masu baiwan ilimin ilal. Saboda haka ya zama na cewa kafin a cewa hadisi ingantacce ya zama ya kuɓuta daga dukkan wata illa. Saboda haka Imam Bukhari yana ce maka zan kawo maka hadisi ingantacce wadda yake wato wannan abin da na tattara na ɓangarorin ilimi ya zama da isnadinsa ya zo, sa'an nan kuma ya zama ingantacce. To lura da cewa lokacin halakan ya kawo ƙarshe, za mu dakata a nan, za mu ƙarasa bayani akan gaɓar da ta rage game da sunan littafin saboda mu fahimci menene a cikin wannan littafin daga sunansa. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.